Ga wata muhimmiyar sanarwa, mai sauraro, ga masu buƙatan wato a ɗaura vocal ɗinsu a wannan tasha tamu mai albarka ta Nijar 247, ga namba nan mun ije muku a saman wannan bidiyo. Za ka iya turo mana wato vocal ɗinka da kake so a ɗaura maka a wannan tasha domin ɗimbin al'umma su ji shawarwarinka da kuma ra'ayinka akan abin da yake faruwa wato tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Ga namban waya nan mun ije maka a sama, sai ka turo mana vocal ta WhatsApp. Sannan wannan vocal ya kasance daga minti 7, 8 zuwa minti 10. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci a cikin wannan vocal da za ka yi. Mun gode, ga namban nan a sama, a turo mana, sai mun ji daga gare ku.
Ra'ayina shine wannan hukumomi da ke bisa mulki su ci gaba da mulki. Lalle ina goyon bayan su 100%. Lalle ina goyon bayan su a matsayina ɗan Nijar, ina goyon bayan su 100%. Kuma shine hayya mai ɓullewa a gare mu, mu duka 'yan Nijar. Lalle hukumomin Nijar, maganar mulkin dimokuraɗiyya a gare su ya ƙare. Saboda ni a ganina har suka sake suka maido mulkin nan na dimokuraɗiyya, to ka tabbata su babu su. Dan Faransa 'yar ta'adda ce. Ta ɓarauniyar hayya za ta yi amfani duk wanda ta san ɗan kishin ƙasa na cikin Nijar, za ta yi amfani ɗin shi ta ɓarauniyar hayya. Don haka magana ta a maido mulki ga farar hula, sojoji su bar shi. Ba hayya ta mahita ga Nijar ba, ba hayya ta mahita gare su ba, kuma ba hayya ta mahita ga 'yan ƙasar Nijar ba. Mu al'ummar Nijar muna goyon bayan su 100%. Su ci gaba da gashi, su ci gaba da aikin da aka gaba gare su na gyaran ƙasa wanda suke nan gayi. Su lumka, su lumka, su lumka, su lumka, su lumka. Muna baya gare su, kuma 'yan jama'ar Nijar suna baya gare ku. Ku duka ku san da 'yan ƙasar Nijar suna baya gare ku. Don haka komi ba a yi, insha Allah. Bazoum muna ya ma laihi 'yan ƙasar Nijar, ba Faransa ya ma laihi ba. Kenan muna za mu hukumta shi, kuma in mun ka ga dama muna za mu yahe mishi. Duk wani ɗan Nijar wanda ya san inda kan shi ga ciwo, wanda kuma ke son ci gaban Nijar, ba shi goyon bayan mulkin da ya huce. Duk wani ɗan Nijar wanda ya san manufa.